Saba tashi sallar asubahi kullum, to sai ya tashi da janaba a jikinsa, kuma lokacin sallah ya yi, kuma ga akwai sanyi, ruwan ba mai ɗumi, sai kawai ya yi alwala ya yi sallah. Bayan rana ta fito sai kawai ya yi wankansa daga baya na janaba. Ya ce shin ya abin yake? A ƙara masa bayani. A maka bayani kai me abin da za a ƙara a ciki wanda ba kai daidai ba. Ka yi kuskure ba Allah, ba haka ake yi ba. Idan janaba ta samu mutum kuma yana da uzurin da ba zai iya wanka ba, shi uzurin rashin iya wanka iri biyu ne, ko rashin ruwan ko rashin iko wajen amfani da ruwan. Ga ruwan amma ba za a iya amfani da shi ba, kamar da kai bayanin saboda sanyi. To ba iya zallan sanyi ba, suka ce sai dai idan ana jin tsoron faruwar ciwo, ko ana jin tsoron ƙaruwar ciwo, ko ana jin tsoron jinkirin warkewar ciwo. To mutum yana da uzuri da ba zai taɓa ruwan sanyi ba. To idan mutum ya kasance yana da uzuri da zai hana shi yin wanka, to ba alwala yake ba. Za ta mala idan za a yi alwala kuwa to me amfanin wankan? Yawo ba alwala ake ba, taimama ake yi. Allah ta'ala ya ce wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an, sai Allah ya ce fatayammamu. Kaga rashin ruwa ko alwala shine jaa ahadun minkum min al-gha'iti, wannan alwala kenan. Mutum ya je shi bayan gida ya zaga, alwalarsa ta kare. Aw lamastumun nisaa, ko kun sadu da mata, wanka ya kare kenan. Falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan yin alwalar ko wankan ba. Fatayammamu sa'idan tayyiban, to sai ku taimama. To kaga wadda ya gaza amfani da ruwa taimama yake, ko da kuwa janaba ce. Kuma taimamar irin yadda ake yin taimama ta alwala haka ake yi idan wankan ne ma. Taimama iri ɗaya ce, ba ta bambantuwa da ta wanka da ta alwala, ba sa bambantuwa, iri ɗaya ce. Ka dafa hannunka a ƙasa, ka shafa fiskarka, ka shafa hannayenka zuwa wuyan hannu, shikenan ka yi taimama, sai ka je ka yi sallah. Idan gari ya waye ka samu ruwan ɗumi ko kuma sanyi ya yi sauƙi, za ka iya wanka a lokacin, to sai ka yi wankan janaba domin taimamar ba ta ɗauke maka janaba ba. Amma yanzu yadda ka yin, to ba ka yi sallah da tsarki ba, za ka sallar ka ba ta yi ba. Wannan sallar da ka yi ta asuba ba ta yi ba. Yanzu ya rage yaya za ka yi. Idan muka gina fatawar akan malikiya, Allah ya musu rahama, to kaga sai ka jero sallolin idan ba su wuce guda biyar ba, sai ka jero su, sai ka koma ka sake daga asuba, kamar a ce asubar yau ne, to sai ka sake ta, sai ka sake azhar, ka sake la'asar, ka sake magariba. Aisha ba mu yi ba ai tukuna. Amma idan sun wuce haka, ko jiya ne ko shekaran jiya ne, to har a malikiya ma ita asubar kawai za ka sake. Wannan shikenan sun wuce. Zance mai inganci ko yau din ne ma asubar kawai za ka sake, kuma sai ka kiyaye nan gaba. Allahu a'lam. Yace ya ga mutane da dama ba sa bayyana karatun sura in sun rasa raka'a biyun farko, isha'i, magariba, asubahi. Menene hukuncin haka? To biyun farko na isha'i dai na fahimta, biyun farko na magariba na fahimta, to biyun farko na asubahi ne ban fahimta. Da sai ka ce raka'a biyun farko na isha'i, magariba, Da kuma sallar asuba. Daga na san ka cire asuba daga wancan lissafin. Ala ayyi halin, haka ne ba haka ba ne? Haka ne shine wanda ya rasa raka'a biyun farko na isha'i sai ya samu biyun ƙarshe. Idan ya tashi ramawa, to biyun ƙarshe zai yi na isha'i. Kaga Fatiha ce zalla a sirrance. Wannan kenan. Wanda ya rasa biyun farko na magariba sai ya samu ɗayar ƙarshe, shi kuma idan ya tashi, to ɗaya zai kawo ta biyun magariba, ɗaya zai kawo ta biyun magariba, tunda ya yi ta ɗaya. Ba liman za ka kalla ba malam, in ka tashi za ka cika sallah, ba liman za ka kalla ba, kai za ka kalla. So ba sallar limamin ka za ka irga, za ka lissafa, taka za ka lissafa. To da ka samu raka'ar ƙarshe ta magariba, kai a wajenka ta nawa ce? Ta ɗaya ce. Haka za ka yi sallah malam, baka iya sallah ba ne? Haka za ka yi sallah. Ta ɗaya ce, ba ta ƙarshe ba ce, kai ta ɗaya ce. Don haka in ka tashi ta biyu za ka yi. Yaya ake ta biyu da magariba? To haka. Kaga sai ka zauna, sai ka yi tahiya, yanzu ka yi biyu. Ya ake ta ukun magariba? Sai ka yi haka. Gwari-gwari kenan ko? Ina jin inda bai rabe ma'anan ya gane in baya jin Hausa, ko Balarabe, ko Bafulatanin da ya zo baya iya Hausa sosai, ya gane, insha Allah ta'ala. Ita kuma asuba, kuskure ne mutum ya tashi ramo sallar asuba ya sirranta karatu, kuskure ne. Raka'a biyu ne gaba ɗayansu a fili ake karatunsu. So idan ka samu ta farko, in ka tashi ta biyu za ka yi. Idan ka samu ta ƙarshen liman, kai ne ta farkonka, kai ta farkonka ce. To in ka tashi ta biyu za ka kawo yadda ake ta biyun asuba. In ka samu liman a tahiya, to in ka tashi biyun za ka yi yadda kake sallar asuba. Ya haka abun yake. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan za ku tafi sallah, kar ku zo kuna gaggawa a firgice. E, ku zo kuna nutse. Ya ce fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Abin da kuka samu ku sallata, abin da ya kufce muku ku ciko. Sai ya ce ku ciko. Kaga in cikowa za a yi kenan yadda na ma bayanin nan haka za ka bi. In ramawa za a yi, to shine sai ka bi abin da ka rasa, sai ka zo da abin da ka rasa. Haka Malikiya suka ce, Allah ya musu rahama, amma wannan zancen ba shi da inganci. Wannan ya ce da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya, ya ce yana addu'a Allah Ubangiji ya ƙara malam lafiya tare da imani, daga ƙarshe ya masa arziki da gidan aljanna madaukakiya. Ka wannan ba Allah ka kyauta, amin. Allah ta'ala ya haɗa mu gaba ɗaya a cikin wannan addu'a taka. Eh, in mun taru a cikin wannan addu'ar tasa, ba mai wa Allah yawa ba. Eh. Amin. Yace akwai wani waje da yake kiwo a cikin gidansu. Ya shiga domin duba dabbobi kawai, ya ce ya ɗaga kansa sama kawai sai ya ga wata, yanzu wani zai ce farar jaka a lankaye ko ƙaho. A'a, leda. Ya ce buɗewa ke da wuya, kawai sai ya ga kuɗi ne a ciki, kuma kowa na iya shiga wajen. Sa'annan ya ce suna da yawa a gidan. Ya ce tambayar ita ce, shin yaya zai yi da wannan kuɗin kuma me hukuncinsu? Bisalam. Hukuncinsu hukuncin tsuntuwa, kuma za ka bi hanyoyin tsuntuwa ne. Hukuncinsu hukuncin tsuntuwa. Za ka ɗauka idan kasancewa za ka iya bin hakkokin kayan tsuntuwa. Kuma idan ka bari akwai tsoron wani zai iya ɗauka ba zai bi hakkokin ba. To in ka san za ka iya bin hakkokin tsuntuwa sai ka ɗauka, sai ka yi cikiya. Cikiyan nan kuma ta shekara. Eh mana haka Annabi sallama ya ce. Eh, A'rif wika'aha wa ifasaha thumma arifha sana, fa in jaa sahibuha wa illa fa sha'nuka. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ka tsaya ka mai da hankali ka kula da irin ledar, wace iri ce, yellow ce ko baka ko fara, sannan ka kula da ɗaurin, wani irin ƙulli aka yi. Idan mai ita ya bayyana, kai ta cikiya. Mai ita ya bayyana, shikenan ka bashi kayansa. Ta yaya zai bayyana? Shine ta hanyar yi maka bayanin yadda kayansa yake. Kar ka yi cikiyar goloko. Shine mai cewa 'yan mutala mutala sabi kalkal a cikin bakan leda kusa da itaciyar tunfafuya, ya ce kuma bai gani ba. A'a, ba haka ba. Ka dai gane, ka kiyaye. Idan mai shi ya zo ya ma bayanin yadda abinsa yake, idan ya dace da yadda yake, kayansa ne, sai ka bashi. Ba sai ya kawo ma shaidu ba, ba sai ya ma rantsuwa ba. Za ka yi haka tsawon shekara. Za ka yi cikiyar a tsakankanin gida da waɗanda duk kasan suna da alaƙa da shiga wajen, za a riƙa cikiya. Idan shekara guda mai su bai bullo ba, shine Annabi sallama ya ce to sai ka cira gadada. Eh, fa sha'anuka. Eh, sai kai sha'aninka da su, amma ban ya fito za ka biya shi. To Annabi zai ba kayan wani ne sallallahu alaihi wasallam? Yawwa, sai kai hidimarka, amma ran da mai shi ya fito to za ka biya shi. Wannan ita ce ka'idar tsuntuwa. Mun yi karatu akan tsuntuwa a kasuwar kaji. Na in ba shi da mai? A'a, ai hakkin wani babu ba ta tsare da hakkin wani. Eh, ai da ba a shari'ar bashi a kotu ba. A ai babu ba ta, ai zancen ban ni bai taso ba. In dai akwai hakkin ya tabbata, to shikenan kawai abu hanyoyin biyan hakki kawai a biya. Eh, ko da kaɗan kaɗan ne za a biya. Haka tsarin hakki yake. Hakkin wani baya faɗuwa da talaucin wani wanda ake bi hakki. Allahu ta'ala alam. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tara mu a cikin alkhairai, ya sada mu da dukkan alkhairan da bayinsa na ƙwarai suka roƙa. Ubangiji Allah, ka tsare mu daga dukkan sharrin da bayinka na ƙwarai suka nemi tsarinka daga shi. Ubangiji Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, kyakkyawa a lahira, ka sanya mana albarka cikin dukkan abin da ka ba mu, iyalanmu, ƴaƴayenmu, jikokinmu, zuriyarmu, sana'o'inmu, ayyukanmu. Ubangiji Allah, ka sa mana albarka a ciki. Allah, ka kawo mana sauƙi a cikin duka abubuwan da suke mana wahala a wannan rayuwa. Wannan ƙasa tamu, Allah ta'ala ka daidaita mana al'amarinta. Allah ka kyautata mana lamarinta. Allah ka kyautata zamantakewa. Al'amuran da suke tashin goron zabi, suke wahal da bayin Allah, Ubangiji Allah ka shiga cikin wannan lamari. Allah ka kawo mana sauƙi cikin wannan lamari. Waɗanda suke gurɓata mana zamantakewar ta hanyar ruguza tattalin arziki, Ubangiji Allah ta'ala kai mana maganinsu. Allah kai mana maganinsu. Allah kai mana maganinsu. Allah kai mana maganin wannan matsala, kai mana maganin wannan musiba, ka kawo mana sauƙi da aminci. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Ya Ubangiji Allah, ka amintar da musulmai a ko ina suke a duniya. Yan uwanmu mutanen Palestine da suke fuskantar barazana da tsoro da firgici da halakar rayuka da dukiya, Ubangiji Allah ka kawo musu ƙarshen wannan musiba. Allah ka yaye musu wannan musiba. Ya Allah, ka mai da makircin Yahudawa kansu. Ya Allah, ka haɗa su rigima da su da abokan hulɗarsu. Ya Ubangiji Allah, ka shagaltar da su da masifun tsakaninsu. Ya Ubangiji Allah, ka yaye wa al'ummar musulmi a duk yadda suke a duniya. Ka ɗaukaki musulunci da musulmai, ka ƙaskantar da kafirci da kafirai. Ya Ubangiji, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu tsoron mu Allah ka amintar da su, matafiyan mu Allah ka sauke su lafiya, ka dawo da su ga iyalansu lafiya. Ya Ubangiji Allah, ka amintar da mu a wannan ƙasa tamu mai albarka. Hanyoyin mu, gidajen mu, Ubangiji Allah ka arzuta mu da aminci da kwanciyar hankali. Masu tsoratar da mu, masu mana barazana akan rayukan mu, dukiyoyin mu, Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kawar mana da su da ƙarfinka. Allah ka kawar mana da su da ƙarfin ikonka. Allah ka yi mana maganin su da ƙarfin ikonka da izzarka da buwayarka. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا، واجعلها الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح اللهم ولاة أمورنا. اللهم اجعل ولاتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم على حبيبك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.